إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu rahmatullah.
‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan yammaci na ranar Asabar 23 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoba 2024 miladiya. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, wato masallacin Almanar da ke nan tsakiyar garin Kaduna, domin gabatar da wannan muhadara da aka yi wa take da kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, ya datar da mu cikin dukkan abin da za mu faɗa. Shi ne mai ikon haka, mai iko akan komai. Kamar yadda bayani ya gabata daga wurin malam, kyakkyawan ƙarshe abu ne da dukkan mumini ke fatan samunsa. Dukkan mumini yana fatan dacewa da ya samu ƙarshe kyakkyawa a rayuwarsa, domin idan ƙarshe ya yi kyau to komai ya yi kyau. Idan kuma ƙarshe bai yi kyau ba, duk irin alkhairin da mutum ya gabatar a rayuwarsa to ba zai amfane shi ba idan ya zama ƙarshensa bai yi kyau ba. Idan aka ce kyakkyawan ƙarshe, wato husnul khatima, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da bawa kafin mutuwarsa, ya ainihin wato ƙauracewa ayyukan zunubai, ya datar da shi zuwa ga yin tuba da komawa zuwa gare shi, ya datar da shi zuwa ga aikata ayyuka na gari, kuma ya masa cikawa akan waɗannan kyawawan ayyuka. Duk wanda Allah ta'ala ya masa irin wannan dacewa, to a mizanin shari'a shine mutumin da yi kyakkyawan ƙarshe, ba a mizanin mutane na duniya ba. Domin a mizani ko ma'auni na mutanen duniya, galibi hankali ya fi karkata ne zuwa ga abin da mutum ya tara na ƙyale-ƙyalen duniya. Nawa ne ya bari a account ɗin shi na banki, gidaje nawa ya mallaka, ko filaye nawa ya mallaka. Wasu daga cikin mutane suna tsammanin wannan shine abin da ya kamata a ce mutum ya tara ko ya samu har ƙarshen rayuwarsa. Alhali duka wannan ba a bakin komai yake ba idan ya zama mutum bai dace da kyakkyawar makoma ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisai da dama sun tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da wannan ma'ana. Daga ciki akwai hadisi ingantacce wanda al'imamu Ahmad da al'imamu Tirmidhi suka rawaito da sanadi ingantacce daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik radiyallahu an, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada Allahu bi 'abdin khairan ista'mala. Wato idan Allah ta'ala ya nufaci bawansa da alkhairi sai ya amfani da shi. Sabbai suka ce, ya Rasulullah, me kake nufi da ya amfani da shi? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yuwaffiqhu li'amalin salihin thumma yaqbiduhu alayhi. Ma'ana Allah ta'ala zai datar da shi zuwa ga aikata aiki nagari, aikin alkhairi, sai kuma Allah ta'ala ya karɓi rayuwar shi yana cikin tsakiyar aikata wannan aiki na alkhairi. A wata riwayar daga sahabi Abu Inabat al-Khawlani yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada Allahu bi abdin khairan asalahu. Manzon Allah ya ce idan Allah ya nufaci bawa da alkhairi sai ya ainihin wato daɗaɗa shi, kamar yadda malamai suka fassara wannan kalmar, domin kalma ce baƙuwa har a larabci. Aka tambayi manzon Allah wa ma asalahu, domin manzon Allah sallam Balarabe ne tantagarya, kamar yadda Larabawa kan ce min al-arab al-aqhah, tsantsan balarabe ne. Wani lokaci in yi magana, sahabbai su kansu, duk da su ma Larabawa ne irin shi, sai sun tambaye shi me yake nufi. Suka tambayi manzon Allah, me kake nufi da wannan kalma ta asalahu? Sai manzon Allah ya ce yaftahu Allahu lahu amalan salihan thumma yaqbiduhu alayhi. Ma'ana Allah ta'ala zai buɗa mishi ƙofar aikata ayyukan alkhairi, ko da a baya bai mai da hankali wurin ayyukan alkhairi, a daidai wannan gaba da yake shirin barin duniya sai Allah ta'ala ya buɗe mishi ƙofofin alkhairi. Idan dukiya ce Allah ya bashi, da kila ba a san shi da fitar da dukiyar shi wurin aikin alkhairi ba, kawai sai a ga yana ta fitar da dukiyar shi kamar baya santa, ya ta ayyukan alkhairi da wannan dukiya. Idan ilimi ne Allah ya bashi, sai a ga ya karkata wurin yaɗa wannan ilimin, yana ta yaɗa shi, yana ta amfanar da al'umma. Idan lafiya ce Allah ya azurta shi da shi, sai a ga ya jajirce yana ta ayyukan alkhairi, yana tsakiya aikata aikin irin waɗannan ayyuka na alkhairi, sai Allah ya karɓi rayuwar shi. To wannan alama ce ta cewa Allah subhanahu wata'ala yana son bawansa da alkhairi. Shi yasa malamai da suka tashi fassara wannan kalma ta asalahu da ta zo a wannan hadisi, suka ce an cirato ta ne daga kalmar al'asal, wato daga zuma. Ma'ana kamar Allah ta'ala yana sanya zuma a rayuwar shi, sai rayuwar shi ta yi zaƙi, ta zama mai daɗi, ta zama kyakkyawa, ta yadda lokacin da zai bar duniya sai mutane su ta ambatan shi da alkhairi, ai ta tuna shi da waɗannan ayyuka na alkhairi da ya aikata. Da haka al'amarin ƙarshe abu ne da yake mai girman gaske. Shi yasa bayan Allah na gargari, tun daga annabawan Allah da manzanninsa da sauran salihan bayi, sun kasance hankulansu suna tashi akan al'amarin ƙarshen da za su cika a kan shi, saboda saninsa ne cewa Allah subhanahu wata'ala yana lura ne da ƙarshen da bawa ya kasance a kai, kamar yadda hadisai da dama suka zo akan wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wanda hadisi ne da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisi ne mashhuri wanda al-Imam Nawawi ya kawo shi a cikin al-Arba'un an-Nawawiyya, wanda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa as-sadiqul masduq. Yake cewa manzon Allah sallam ya ba mu labari, kuma manzon Allah shine mai gaskiya abin gaskatawa. Yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yub'athu ko yursalu ilayhi al-malaku fayu'maru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Sai manzo Allah sallam ya ce fa wallazi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna. Manzo Allah ya ce lallai ɗayan ku zai kasance yana aikata ayyuka irin ayyukan 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, har sai ya kasance tsakanin shi da shiga aljanna bai wuce zira'i ɗaya ba, ma'ana kaɗan ya rage shiga aljanna. Manzo Allah sallam ya ce fa yasbiqu alaihi alkitab, sai abin da Allah ta'ala ya rubuta masa ya kaddara masa a littafinsa na kaddara a lauhil mahfuz kenan, sai rinjaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli nari fa yadkhulaha. Manzo Allah ya ce sai ya juye ya koma aikata ayyuka irin na 'yan wuta, ƙarshe kuma ya shiga cikin wuta. Manzo Allah ya ce wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari, lalle ɗayan ku yakan aikata ayyuka irin ayyukan 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, har sai ya kasance tsakanin shi da shiga wuta babu abin da ya rage sai ɗan taki kaɗan, bai wuce zira'i ɗaya ba. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin ƙaddara ya rinjaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha, sai ya juya ya koma yana aikata ayyuka irin ayyukan 'yan aljanna, sai ya shiga cikin aljanna. Wannan hadisi hadisi ne mai ban tsoro, yana nuna mana cewa ashe bawa yakan kasance akan wani layi ko akan wata hanya ta aljanna cikin abin da yake bayyana ga mutane, kamar yadda ya zo a wata riwaya ta wani hadisi wanda yake mai irin wannan ma'anar. Manzo Allah yake cewa ɗaya daga cikin ku zai iya aikata ayyuka na 'yan aljanna fi ma yabdu lin-nasi, Abin da yake bayyana ga mutane, suna gani cewa ai wane inda a ce zai mutu yanzu ɗan aljanna ne. Wani ma haka ji ana ce masa ɗan aljanna saboda kyautata zato ko kyautata fata da ake masa saboda tsabar kyawawan ayyuka da aka san shi da su. To amma a ƙarshe sai littafin ƙaddara ya rinjaye shi, ya rikide ya koma aikata ayyuka irin na 'yan wuta, kuma ya zama cikin 'yan wuta. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Saboda irin waɗannan hadisai ne bayan Allah suke kasancewa cikin hali na tsoro da firgici da tashin hankali game da al'amarin ƙarshe. Hatta annabawa da manzanni ba su kasance masu amintuwa daga ƙarshen al'amarinsu ba, suna cikin firgici da damuwa da tashin hankali akan yaya ƙarshen shi zai kasance, duk da kasantuwansu annabawan Allah waɗanda Allah ta'ala ya yarda da su, Allah ta'ala yake musu wahayi, amma duk da haka ba sa sakankancewa, suna masu kasancewa cikin tsoro da firgici akan ya ƙarshen su zai kasance. Daga cikin abin da yake tabbatar da wannan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin wata addu'a, yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Yana cewa ya Ubangiji, kai ne mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Anas ibn Malik shine marayacin wannan hadisin, yace ya Rasulullahi amanna bika wa bima ji'ta bik. Yace ya manzon Allah, mun yi imani da kai da abin da ka zo da shi. Atakhafu alaina, shin kana ji mana tsoron canjawa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace na'am. Yace ƙwarai ina ji muku tsoro, saboda ba wanda yake da garanti a wurin Allah. Yace innal quluba baina usbu'aini min asabi'illah, domin dukkan zukata suna tsakanin 'yan yatsu guda biyu ne na Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kaifa yasha. Allah ta'ala yana juye zukatan nan yadda ya so. A wata riwayar manzo Allah ya ce fa in sha'a thabbataha, idan Allah ya so sai ya tabbatar da zuciya, wa in sha'a azaghaha, idan kuma ya so sai ya karkatar da wannan zuciya ta fada cikin bata. Haka daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, ya Allah ka kyautata ƙarshen mu a cikin dukkan al'amura, wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah, ya Allah ka tseratar da mu daga ƙasƙancin duniya da kuma azabar lahira. Wannan addu'a tana nuna mana cewa shi kanshi manzon Allah sallam baya sakankancewa da al'amarin ƙarshe, yana mai yawaita addu'a da roƙon Allah ya kyautata ƙarshen shi. Haka annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani irin yadda yake addu'a yana roƙon Allah ta'ala ya kashe shi ya karɓi rayuwarsa cikin musulunci. Yana cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, ya Allah ka bani mulki kuma ka bani ilimi, ka sanar da ni tafsirin mafarki. Fatiras samawati wal ard, Allah kai ne makagin sammai da ƙasai, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne majibinci na a duniya da lahira, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka kashe ni ina musulmi kuma ka sadar da ni da bayin Allah na gari. Kaga wannan Annabi Yusuf ne yake wannan addu'ar, wanda shi annabi ne, dan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunna annabi, amma duk da haka bai sakankance da al'amarin ƙarshensa ba, yana addu'a yana roƙon Allah ya kashe shi yana musulmi. To kai wane ne, kai menene ka taka ya kai ɗan uwa musulmi da za ka sakankance ka ji cewa ai kamar kai ka haye ka hau tudun mun tsira? Da haka kana buƙatar, ina buƙatar mu yawaita addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da digadiganmu, ya kyautata ƙarshenmu. Yana daga cikin addu'ar bayan Allah salihai na gari da Allah ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, sukan ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Suna cewa ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryatar da mu, kuma kai mana kyautar rahama daga wurinka, domin kai ne mai kyauta ya Ubangiji. Shi yasa magabata na ƙwarai sun kasance suna shiga damuwa musamman a lokacin da suka ga rayuwarsu ta zo ƙarshe. Ana hakaituwa daga ɗaya daga cikin bijiman malamai, al-Imam Sufyan ibn Sa'id al-Thawri rahimahullah, ya kasance yana yawaita kuka, yana cewa akhafu an akuna fi ummil kitabi shaqiyya, yace ina tsoron In kasance cikin waɗanda Allah ya rubuta su a cikin lauhil mahfuz cikin taɓaɓɓu. Yana tsoron Allah ya rubuta shi cikin taɓaɓɓu. Wanda wannan bawan Allah yana daga cikin bijiman malamai da aka yi a zamaninsa, zamaninsa ɗaya da al'imamu Malik. Yana cikin malamai da suka yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, yana cikin malamai da ake masa laƙabi da Amirul Mu'minina fil hadith. Yana daga cikin malamai da suka shahara da mazhaba ta fiqihu a zamaninsa. To amma duk da haka yana jewa kansa tsoron al'amarin ƙarshensa. Yakan ce akhafu an uslaba al-iman qabla al-maut, yana cewa ina tsoron a zare min imani na kafin mutuwata. Haka daga cikin maganganu da aka hakaito daga magabata na ƙwarai shine abin da aka rawaito daga Malik ibn Dinar, Allah ya masa rahama, ya kasance yana tsayuwar dare, yakan kwashe tsawon dare yana sallah, sai ya kama gemunsa yana cewa ya rabbi qad alimta sakinal jannati wa sakinan nar. Kan ce ya Allah, ka san 'yan wuta, ka san kuma 'yan aljanna. Yace fa fi ayyi daraini yakunu Malik. Yace a wani gida Maliku zai kasance? Yana kuka yana zubar da hawaye saboda tsoron al'amarin ƙarshensa. Haka al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a rahimahullah, daga cikin abin da aka hakaito shine abin da al-Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala, yake cewa lokacin da al-Imamu Ahmad ajalinsa ya kusanto, ‘ya'yansa suna kewaye da shi, ɗansa Abdullah yana kusa da shi, sai ya ji yana cewa la ba'du, la ba'du, yana cewa ina tukunna, ina tukunna, har yanzu da saura. Sai daga baya ɗansa yake tambayansa, ya ce ya kai baba, mai wace kalma ce na ji kana faɗa kana cewa la ba'du, la ba'du, me ya faru ne na ji kana faɗin wannan kalma? Sai Imam Ahmad ya ce ai shaiɗan ne, ina cikin raɗaɗin ciwo kawai ya bayyana a gabana, yana cizon yatsansa yana cewa kai co futtani ya Ahmad, futtani ya Ahmad, yana cewa ka tsere min ya kai Ahmad, ka tsere min, ban iya cin nasara a kanka ba. Yace ni kuma sai nake ce masa la ba'du, ina tukunna har yanzu. Al-Imam Ibn Kathir da ya kawo wannan kissar a cikin Al-Bidaya wan Nihaya yake cewa ma'anan wannan magana ta Imam Ahmad yana nufin tukunna har yanzu, tunda har yanzu ransa yana cikin gangar jikinsa, ba zai taɓa samun natsuwa da kwanciyar hankali ba sai lokacin da ransa ya fita daga cikin gangar jikinsa yana kan tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wataala. A lokacin ne kawai zai samu natsuwa da kwanciyar hankali. To wannan fa jama'a Imamu Ahmad kenan, Imamu ahli sunnati wal jama'a, shine shugaban malaman duniya kakaf a lokacinsa, yana jima kansa irin wannan tsoro. Haka al-Imam Sulaimanu Taimi shi ma ɗaya ne daga cikin magabata na ƙwarai, bijimin malami ne. Ɗansa ma al-Mu'tamir ibn Sulaiman shi ma bijimin malami ne. Wata rana yana zaune da ɗalibansa, sai suke ta masa kirari, suna yabansa, suna cewa kai ne shehi fa, kai ne masanin ilimin hadisan manzo Allah sallam, kai ne wane. Sai ke cewa da su ina la adri ma yabduli, ya ce ban san me zai bayyana a gaba ba, ba ni da aminci, ba ni da garanti, saboda na ji Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ma'ana abin da ba su kasance suna tsammani ba daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a gare su. Da haka ban da garanti, ban da aminci, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba har sai ƙarshen ya zo, na tabbatar da cewa na sha na tsira, a lokacin ne zan samu kwanciyar hankali. Da haka ‘yan uwa musulmi, haka magabata na ƙwarai suka kasance a rayuwarsu, tsakanin tsoro da firgici da kuma kyautata fata da zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka mumini ya kamata ya zama a cikin rayuwarsa, ya zama cikin tsoro da firgicin fushin Allah subhanahu wa ta'ala da azabarsa, da kuma kyakkyawan fata da kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala wurin samun rahamarsa da gafararsa. Duk wanda ya wato tafi akan ɓangare ɗaya zai kasance cikin ɓata, domin daga cikin mutane akwai waɗanda suka tafi suka rayu akan bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da zallan tsoro, waɗannan sai suka fada cikin ɓata, kamar yadda Khawarij da Mu'tazila suka fada. Akwai kuma waɗanda suka karkata wurin wato dogaro Da kyautata wa Allah zato da kyautata fata a koyaushe, suka rinjayar da wannan ɓangare, su ma sai suka shantake, suka fada cikin bata kamar yadda almurji'a suka kasance. To shi musulmi mabiyin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana so ya zama tsaka-tsaki. Dama haka wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi take, al'umma ce tsaka-tsaki, kuma haka gaskiya take, tana tsakiyar bata guda biyu ne. Da haka mumini ya kamata ya zama tsaka-tsaki tsakanin tsoro da kuma kyakkyawan fata. A kyakkyawan ƙarshe yana da dalilai da sabuba da suke gadar da shi, domin kamar yadda magabata suke cewa alkhawatimu mirathus sawabiq, ƙarshe gadan farko ne. Ma'ana abin da mutum ya shuka a farkon rayuwarsa shine abin da yake gado a ƙarshen rayuwarsa, shine abin da yake girba a ƙarshen rayuwarsa. Da haka akwai sabuba da Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗanda idan bawa ya yi riƙo da su, to da izinin Allah zai dace da samun kyakkyawan ƙarshe, zai yi kyakkyawan cikawa. Kaɗan daga cikin waɗannan sabuba, ko in ce daga cikin mafi mahimmanci na waɗannan sabuba, shine riƙo da tauhidi da tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da ya zama mai riƙo da tauhidi, mai tsantsanta ibada da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, to da izinin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai datar da shi zuwa ga samun kyakkyawan ƙarshe, zai amintar da shi daga dukkan tsoro, daga dukkan tashin hankali, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana haka a cikin Alƙur'ani mai girma a ayoyi da dama. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu hum muhtadun." Allah ta'ala yake cewa waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, to waɗannan su ne suke da cikakken aminci, kuma su ne waɗanda Allah ta'ala yake shiryatar da su. Da sahabban manzon Allah sallam suka ji wannan aya, sai suka ce: "Ya Rasulullahi, ayyuna lam yadhlim nafsa?" Suka ce: "Wane ne a cikin mu bai zalunci kansa ba?" Domin a cikin babu wanda baya saba wa Allah, kuma saban Allah zaluntar kai ne. Sai manzon Allah sallam ya ce da su: "Ai ba wannan zaluncin da kuke tsammani ba shi Allah ta'ala yake nufi ba." Ya ce: "Az-zulmu huwa shirk." Zaluncin da Allah ta'ala yake nufi a wannan ayar shine shirka. Ma'ana dukkan mutumin da ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma bai yi shirka da shi ba, ya tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan mutum Allah ta'ala zai wanzar mishi da aminci a duniya da lahira, zai yi kyakkyawan ƙarshe, kuma zai samu shiriya a duniya da lahira, ba zai kasance cikin taɓaɓɓu ba. Da haka ashe kenan imani shine sababi mafi girma na samun dacewa da kyakkyawan ƙarshe. Daga cikin hadisai da suke tabbatar da wannan ma'ana akwai hadisin Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: "Man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amal." Manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da ya shaida cewa babu abin bautawa bisa gaskiya, bisa cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya shaida cewa Annabi Isa annabin Allah ne, kuma kalmar Allah ce da Allah ta'ala ya halitta ya ainihin wato aikata ga Maryam, ya yi imani da cewa kuma aljanna gaskiya ce kuma wuta gaskiya ce, manzo Allah sallam ya ce to wannan mutum Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna duk irin aikin da ya aikata, mutuƙar ya mutu baya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa ma'anar faɗin manzo Allah "adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal", ya ce shine wato Allah ta'ala zai shigar da dukkan bawan da ya mutu yana mumini aljanna, komin irin munin aikin da ya aikata, matuƙar bai mutu yana shirka ba. Ko da kuwa an fara shigar da shi wuta, to ba zai dawwama a cikinta ba, sai ya shiga aljanna. Da haka wannan hadisi shi ma yana tabbatar mana da cewa imani da tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wataala sababi ne mai girma na samun dacewa da kuma samun kyakkyawan ƙarshe. Domin wannan hadisi yana tabbatar da cewa dukkan wanda ya mutu akan tauhidi, to Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna, kuma babu kyakkyawan ƙarshe da ya kai dacewa da shiga aljanna. Da haka Imani shine sababi mafi girma da tauhidi, wato na dacewa da kyakkyawan ƙarshe. Sababi na biyu shine taƙawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin tsoron Allah shine sababin karɓan ayyukan bayi. Dukkan Allah ta'ala baya karɓan ayyukan bawa sai wanda ya kasance mai tsoronsa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kadai Allah ta'ala yana karɓan ayyuka ne daga bayinsa almuttaqin, masu taƙawa, masu jin tsoronsa. Da haka ashe kenan duk wanda yake fatan samun kyakkyawan ƙarshe, Allah ta'ala ya karɓi ayyukansa, to ya kasance cikin almuttaqin, ya kasance cikin masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duk wanda ya kasance mai jin tsoron Allah, Allah ta'ala zai ba shi mafita daga dukkan kunci, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah ta'ala, Allah ta'ala zai sanya masa mafita daga dukkan kunci. Kuma babu kunci, babu damuwa da ta kai damuwar da bawa ke samun kansa a lokacin da ya zo gargara, lokacin da rayuwarsa ta zo ƙarshe. Da haka matuƙar bawa zai kasance mai jin tsoron Allah, to a wannan lokaci da zai kasance cikin damuwa da kunci na raɗaɗin mutuwa, Allah ta'ala zai ba shi mafita, zai ba shi rangwame da sassauci a wannan lokaci. Daga cikin sababa, 'yan uwa musulmi, da suke gadar da kyakkyawan ƙarshe shine al-istiqama, tsayuwa da dogewa akan kyawawan ayyuka, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana haka a cikin Alƙur'ani mai girma cikin faɗinsa: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ta'ala yake cewa lallai waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma suka doge suka tabbatu akan wannan imanin, ba su canja ba. Allah ta'ala ya ce waɗannan tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauko zuwa gare su a lokacin da ajalinsu ya zo, suna musu bishara, suna cewa la khawfun alaikum, babu tsoro a gare ku, kada hankalinku ya tashi, ku kasance cikin kwanciyar hankali, kada ku kasance cikin damuwa. Wa abshiru, muna muku albishir da aljannar da aka kasance ana muku alkawarin samunta. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne majibuntanku a rayuwar duniya da kuma lahira. Da haka wannan aya tana kwantarwa da bayin Allah muminai hankali, tana tausasa musu damuwar da suke ciki na tsoron ƙarshensu, da cewa matuƙar za su doge akan yi wa Allah ta'ala biyayya, za su tsayu akan kyautata ayyukansu, to ba za su kasance cikin tashin hankali ba, ba za su kasance cikin damuwa ba a lokacin da mutuwa za ta riske su. Mala'iku ne za su sauko suna tausasa su, suna musu albishir da aljanna. Da haka al-istiqama, dogewa akan kyawawan ayyuka, sababi ne mai girma na samun kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani mutum ya zo wurin manzon Allah ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa min wani zance a cikin addinin musulunci wanda ba zan buƙaci in sake tambayar wani ba bayan ka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, qul amantu billahi thumma istaqim. Ya ce ka ce na yi imani da Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ka tsayu akan wannan tafarki na al-istiqama, ka tabbatu ka doge akan yi wa Allah ta'ala biyayya. Shi yasa Umar ibn Khattab an tambaye shi menene ma'anar al-istiqama, menene ma'anar dogewa da tabbatuwa akan yi wa Allah ta'ala biyayya. Yace an tastaqima ala al-amri wan nahyi, shine ka doge ka tabbatu akan yi wa Allah ta'ala biyayya cikin umarninsa da kuma yi masa biyayya cikin abin da ya hani. Yace wala taruhu rawghana tha'alib, kada ka zama mai walan kenuwa kamar yadda dila yake walan kenuwa. Domin duk mutumin da ya zama mai walan kenuwa, ɗan raba ƙafa, to wannan bai yi al-istiqama ba. Dole ka tsaye da ƙafarka wuri ɗaya wurin yi wa Allah ta'ala biyayya. Domin idan ka kasance mai raba ƙafa, to baka sani ba ajali zai iya riskanka a lokacin da ka raba ƙafar ka sanya ta cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan abin da zai baka garanti shine ka tsayi wuri ɗaya, ka tsaya tsam cikin yi wa Allah ta'ala biyayya. Wannan shine al-istiqama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan yi masa biyayya. Yan uwa musulmi, daga cikin sabuba da suke gadar da kyakkyawan ƙarshe shine as-sidqu ma Allah, wato tsayuwa Da gaskiya tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar gyara zahirinka da baɗinin zalunci. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne. Da haka daga cikin adalcin Allah subhanahu wa ta'ala shine yakan tabbatar da digadigan bayinsa da suka gaskata shi cikin yi masa biyayya. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku kasance tare da bayin Allah masu gaskiya. Haka manzon Allah sallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa alaikum bisidq, ina horonku da ku zama masu gaskiya tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala, ku zama masu gaskiya a cikin dukkan al'amuranku. Manzon Allah ya ce fala yazalu fa inna sidqa yahdi ila albirri, domin ita gaskiya tana datar da mutum zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Wa innal birra yahdi ila aljanna, su kuma ayyukan alkhairi suna datar da mutum zuwa ga shiga aljanna. Manzo Allah ya ce wala yazalu ar-rajulu yasduqu, bawa ba zai gushe ba yana gaskiya, wa yataharra sidqa, yana kirdadan gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi a wurin Allah subhanahu ta'ala cikin bayin Allah siddiqai masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da yake tabbatar da wannan shine kissan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Nadr radiyallahu anhu. A lokacin da aka yi yaƙin Badar, wannan sahabi bai samu halattan yaƙin Badar ba. To sai ya kasance yana cizon yatsa, yana takaici akan wannan dama mai girma da ta kubuce masa. Sai alkawari tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala cewa idan Allah ta'ala ya sake kaddara wani yaƙi, to zai yi abin mamaki, zai yi bajintar da za ta ba da mamaki. To a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, muna da labari, muna da tarihin irin abin da ya faru na jarabawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ana cikin yaƙi, akalar nasara ta karkata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Sai Allah ta'ala ya jarabci sahabban manzon Allah sakamakon saba ma umarninsa da suka yi a wannan yaƙi. A lokaci ɗaya akalar yaƙi ta juye, ya zama wato an kama hanyar cin galabar musulmai a wannan yaƙi, har aka fara shelan cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci wannan sahabi Anas ibn Nadr yayi shela a cikin sahabbai yake cewa to menene amfanin rayuwa idan ya zama an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Nan take zara takobin sayyidin fari kafirai, yana sara ana sararsa har ya samu shahada. Yana cikin wannan yanayi sai ga sahabi Sa'ad ibn Mu'adh ya riske shi, sai yake cewa da Sa'ad ibn Mu'adh, wallahi ya Sa'ad, ina jin ƙanshin aljanna ta baya wannan dutsen. Haka ya dimfari kafirai suna saransa yana saransu har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Anas ibn Malik yake cewa a lokacin da aka zo aka tarar da gawar shi an samu suka da sara sama da guda 80 a jikinsa. Yace mun kasance duk lokacin da muka karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, mukan ji cewa wannan ayar kamar ta sauka ne akan Anas ibn Nadr, saboda ya gaskata alƙawarinsa da Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya gaskata shi. Haka daga cikin kyawawan misalai da suke tabbatar mana da wannan ma'anar shine kissan wani balaraban ƙauye da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi masa mubaya'a, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka fita jihadi tare da shi. Da aka fita sai aka samu ganima mai yawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima ya ba wa kowa kasansa. Shi ma wannan balaraban ƙauye sai aka ba shi nashi kasan. A lokacin baya nan sai aka ba 'yan uwan shi suka ajiye mai, da ya zo suka miƙa mai suka ce ga kasanka. Ya ce wannan ba, aka ce ai kasanka ne na ganima. Sai ya tattara wannan ganima ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullahi, wannan fa menene? Sai manzon Allah ya ce da shi wannan kasanka ne na ganima aka raba aka baka. Sai ya ce ai ni ba akan wannan ne maka mubaya'a ba. Ya ce ni na maka mubaya'a ne akan a soke ni da mashi daga nan Yahuda nan ya fito ta nan, akan wannan na maka mubaya'a. Da ya juya sai manzo Allah ya ce idan da gaske yake to Allah zai gaskata shi. Ba a jima ba sai aka yi kuwar fita jihadi. Nan take wannan bawan Allah ya saɓi makaminsa aka fita fagen daga da shi. Ana cikin fafatawa aka harbe shi da wata kibiya Ta same shi a wuya, daidai inda ya nuna da hannunsa, daidai wurin wannan kibiya ta zo ta same shi, ta huda, ta bullo ta ɗayan wurin da ya nuna. Da aka ɗauko gawar shi aka kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqallah fa asdaqahu Allah. Yace ya gaskata Allah, sai Allah ta'ala ya gaskata shi. To wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya gaskata Allah, Allah ta'ala ya tabbatar da cewa da gaske yake, to Allah ta'ala zai datar da shi, zai cika masa burinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin sabuba na dacewa da samun kyakkyawan ƙarshe shine husnul dhanni billah, kyautatawa Allah subhanahu wata'ala zato. Domin Allah ta'ala mai rahama ne, mai jin kan bayinsa ne, yana son bayinsa su zama masu kyautata mishi zato a koda yaushe. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne qudsi, ma'ana hadisi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rawaito shi daga Ubangiji kai tsaye. Allah ta'ala yana cewa ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi abdi ma sha. Allah ta'ala yana cewa ina inda bawana yake zatona, da haka bawana ya zaci duk abin da ya so game da ni. Ma'ana irin zaton da kake ma Allah subhanahu wa ta'ala shi zaka samu a wurinsa. Don haka idan kana kyautata wa Allah subhanahu wa ta'ala zato, baya ga kyautata ayyuka da kake yi, kana kyautata zaton samun fata da rahama da dacewa da samun kyakkyawan ƙarshe, to Allah subhanahu wa ta'ala zai cika maka wannan buri. Domin Allah ta'ala yana gaskata zaton bawa a kansa. Da haka in kana so ka dace da samun kyakkyawan ƙarshe a koda yaushe, ka zama mai kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan kyautata zato ya zama haɗe da aikata kyawawan ayyuka. Domin yana daga cikin ruɗin shaiɗan mutum ya riƙa raya cewa yana kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma kullum yana aikata ayyukan saɓon Allah. Wannan ba kyautata zato yake ga Allah ba, yana bin ruɗin shaiɗan ne. Domin wannan yana daga cikin bambancin da malamai suke kawo tsakanin kyautata zato ga Allah da kuma biye wa ruɗin shaiɗan. Malamai suka ce kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala yana kasancewa ne idan wannan kyautata zaton ya gadar da aikata kyawawan ayyuka. Idan ka ga kullum kana ƙara kyautata ayyuka, kana ƙara kusantar Allah subhanahu wa ta'ala, to zaton da kake wa Allah kyakkyawa ne. Amma idan ya zama kana raya cewa kana kyautata zato ga Allah, kana fatan samun rahamarsa, amma kuma kullum kana ƙara nisa da Allah, kana ƙara fanɗarewa, to wannan kana biye wa ruɗin shaiɗan ne, ba kyautata zato kake ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abu na shida, wanda shine na ƙarshe da zan ambata cikin sabuba da suke gadar da samun kyakkyawan ƙarshe, shine yawaita addu'a da nacewa da marairaicewa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da kai zuwa ga samun kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda ya gabata, manzon Allah sallama da kanshi ya kasance yana yawaita addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, yana cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Da haka kada ka ruɗu da kyawawan ayyukanka, ko da kana kan aikin alkhairi, kada wannan ya ruɗe ka, ka zama mai maraicewa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai nuna ƙasƙanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta haka ne Allah ta'ala zai datar da kai, ya tabbatar da digadiganka har ka kai zuwa ga samun kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu zuwa ga samun kyakkyawan ƙarshe.